To madalla, sannan ku abokan aiki da kwasar garaɓasa. Baby Nice ke tare da ku a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, kuma a yau za ku ji mu da sabon shiri inda muke tare da wata bazawara. A madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa baraka. Ina gaishe da shugabannin shirin nan da 'yan uwana gabaki ɗaya da suke saurare na. Assalamu alaikum.
To, kamar yadda al'adar wannan shiri take, mukan farawa mu ji farkon yadda aka yi aka haɗu, mu ji tsakiya, kuma mu ji ƙarshe, ƙaddara ce ko ganganci aka yi kuka haɗu da shi masoyin naki.
Farkon haɗuwa na dai da shi, tunda lokacin ma dai ba da shi nake soyayya ba, akwai wanda nake soyayya da shi a cikin rayuwata. Shi ne wanda muke tare a wannan lokaci.
A rayuwar taki.
Eh, to amma a lokacin muna yara ba mu isa soyayya ba.
Na'am.
To farkon haɗuwar mu da shi dai maƙocinmu ne. Wata rana na shiga gidan kakanninsa ɗebo ruwa.
Irin ɗebo ruwa da ake
Eh, na rijiya ba. To da yake ban taɓa ganin sa ba, zuwa yake ba unguwar yake ba, gidan kawunsa ne. To na shiga gidan ɗebo ruwa haka, to da ƙawata a gidan. Na ja ruwa, to shi kuma yana zaune haka a tsakar gida, sai suke hira da wannan ƙawatawa hakan ɗan sa baki jefi jefi haka a hirar tasu. Haka dai in brief na ɗebi ruwana na fita. To bayan nan da kwana biyu sai take ce min wance, sai na ce na'am, sai take cewa ina wani wanda kwanaki kika shigo gidanmu kina zaki ɗebi ruwa ku haɗu da shi? Sai nake ce mata waye, na manta ma gaskiya da shi. Sai take kwatantar, na ce okay, na gane shi. Sai ta ce to ya ce gaskiya ya ganki yana son ki, amma gashi kuma na san dai a gida ba a barin ku zance. Tun da gaba ɗaya dududu lokacin ba mu fi irin 14, 15 ba.
Kun ɗan fara tasa dai.
Eh. To sai nake ce mata to ni kan dai ban san ya za a yi ba. Sai ta ce to kina son shi? Sai na ce a'a, sai dai na yi tunani.
A lokacin.
Eh, a wannan lokacin.
Ki biya bata harbe ki ba.
Eh. To bayan kwana biyu sai dai ya daɗa aiko min da leta ta hannun wannan ƙawatawa. Sai ta kawo min leta, sai ta ce na fa kawai sani kina son shi kuma ɗan uwana ne. Kawai dai in kina son shi dai a yi magana. To a lokacin kawai sai na ce mata eh, na amsa. Muka zauna ma da ita haka da wata ƙawarmu daban. Muka rubuta sabuwar leta.
Wadda za a kai masa.
Eh, wacce za a kai masa.
Ta kin aminta.
Eh.
To lokacin kin aminta?
Eh mana.
Ko kuma takura da suka miki?
A'a, kawai.
Kin ji ya miki ɗin?
Eh.
Saurayi ne lokacin?
Saurayi ne.
Na gane.
Yaro ne shi ma sosai, dan in ya girma ma bai fi irin da shekara 2 ba haka.
Na'am.
Ko ya ɗan ɗara da kaɗan. To sai aka kai mai letan nan. To daga nan muka fara soyayya sosai da shi. Idan na fito da ke ba zance muke ba. To idan na fito makarantar magariba.
Irin soyayya na dai ta unguwa da ake a ɓoye.
Za mu ɗan ɓuya.
Makarantar magariba, Islamiyya, haka dai a ɗan riƙa kama ɗan.
To za mu ɗan ɓuya mu zance. To daga nan, to kin san budurwa ta ɗan fara soyayya ko saurayi a cikin gidansu, dole za a ɗan fahimta tunda walwalarta za ta ƙaru.
A gane. Da nishaɗi.
Da nishaɗi.
In an tuna rabar rai.
To da aka fara gane hakan a cikin gida, sai yata ta zaunar da ni take cewa kin ga tunda babanmu ya ce karatu za mu, bai kamata ki sa soyayya a zuciyarki ba, ki rage soyayyan nan. Tunda a lokacin gaskiya mahaifina ya ci burin na yi karatu.
Eh.
Duk cikin mu ma 'yan uwana ya fi son na yi karatu tunda a makaranta wani son ko da yaushe malaman mu sukan bashi shawara saboda ina dan fahimtar dai karatun dai haka Eh.
Me yasa? Kina ƙoƙari.
Suna cewa ya dage min wajen karatu tunda ina da himma, ina son yin karatu musamman ɓangaren jarida. Sai take cewa to ke kina da wannan burin a ranki kin sani, amma kika sa soyayya. Na ce wallahi ni ban san ma yanda aka yi na fara son sa ba.
Eh.
Kuma dai ina Eh.
Kawai ki biya ta shiga ne? Bagatatan ko?
Eh. To daga nan idan muka zo muna zance, babanmu sai ya gane. Haka gaya mai aka yi, taɓa ganin mu ya ban dai sani ba. To sai ya fuskanta. To duk sanda aka gan mu a tare da shi, sai an gaya babanmu kuma sai ya dake ni.
To.
A lokacin dan shi bai ma san an fara duka na ba haka a gida. Dan jijjiki na haka da taban duka sosai.
Eh, yanzu haka da taba.
Sosai ma.
Na duka.
Tababbuna sosai.
Eh, wancan shine taban a hannunki kenan.
Eh.
Eh.
To in aka dake ni kuma gobe fa idan ya shigo unguwar fa sai mun kuma zance kuma an dake ni.
An ƙara dukan ki.
Eh, to shi
Ke dai in za ku yi zance ba ruwanki dai duk dukan da ki sha dai kin shanye kayan ki.
ba na ji na shanye shi. A daken a zagen a gida komai dai a yi ta min a ce ba mu isa soyayya ba tun ba mu tafasa ba za mu ƙone.
Eh.
To shi ma iyayensa sai suka fahimta. Ya rage zuwa gurin aiki, ya rage zuwa makaranta.
To, shi ma daga ɓangaren sa.
Eh, shi ma daga ɓangaren sa.
To shi kuma har da rashin zuwa makaranta duka a soyayya?
Eh mana, ya zo ya tare a unguwar.
Ke kin daina zuwa makarantar ne?
A'a.
To kuma shi ya aka yi biki ba shawara ya ci gaba da zuwa makaranta?
To ai da yake lokacin ma su aka yi haka a sa su a bodin. To shi kuma sai irin ya ƙi.
Shi ɗin.
Saboda in ya tafi boarding kin ga dole Mun rabu.
Ba za ku haɗe ba.
Haka dai tsiya an rage mana wannan. To daga nan shi ma mahaifinsa sai ya fahimta, ƴan uwansa magana, kowa magana, mun sa soyayya a ranmu. Ƴan uwansa can ɓangaren sa su rinka ganin ni nake ɗauke mai hankali, zan ɓata shi kaza kaza, ni ma kuma daga nawa ɓangaren.
Kowane ɓangare dai aka cakuɗe.
Ake ganin ni kuma zai ɗauke min hankali, haka zai wannan ɗina. To kwatsam wata rana da ba zan manta ba, shi ma fa in muka yi zancen nan sai an dake shi fa.
A'a, shi ma? Ki ce dukan da ke da shi ake jibga.
Shi ma in wani san a gurin ma babban yayansa haka in ya zo wuce wani lokacin ya gan mu, to zai iya faɗa a gida ko wani ƴan uwa haka su faɗa sai a dake shi.
Sai a dake shi? Shi ma ya sha taban kenan duka a jikinsa.
Shi har jinya ma yake sosai akan hakan ma.
Jinya? To ke ya fi ki kenan, kin fi shi iya shanye duka kenan.
Sosai, shi gaskiya har jinya yake yi ma a lokacin. Za a ce min eh wannan ƙawarta za ta ce min wane fa jiya an yi kaza kaza ba shi da lafiya, amma tafi kai shi kamar dai asibiti haka.
Idan ya sha duka. To ya kike yi amma?
An tafi kai shi asibiti wannan to zan shiga damuwa sosai. Amma fa duk inda gobe ta yi jibi za ki ga ya zo. Kuma mun manta.
To ya kike misali in bai zo ba?
Zan ta tunani. Sai in gama to ko ni in tafi ma gidan nasu ne in je in gano ya yake.
Yake shahada ke ranki dara.
Eh, to dai haka dai Allah bai sa rai na taɓa yin hakan ba. Kwatsam wata rana sai ina wanke-wanke haka a tsakar gidanmu, sai yaro ya shigo ya ce ana sallama da mahaifina. To sai na jiyo muryar baban nashi a zauren gidanmu.
An zo ƙara kenan.
To daga nan kawai na ji hankali na ya tashi, ina wanke-wanke fa amma kwata-kwata ban san me nake wankewa ba.
Eh.
Kawai da ya shigo sai baban namu ya ce a ce mai ya ƙaraso ciki haka ɗan zauren gidanmu. To da ya ƙaraso mahaifin namu ya fita, sai suka gaisa haka dai ƙasa ƙasa suna gaisa, tun suna yi ƙasa ƙasa bana jin su.
Eh.
Sai suka da suna irin shouting, irin wannan ya faɗa in faɗa, irin ƴarka ce za ta lalata min ɗa ko kuma shi kuma babanmu eh sai ya ce ai taka ce mace, shi kuma ya ce ai nawa ne namiji.
Eh, kamar faɗa, eh. Kowa dai yana tunda yana ganin kowa dai yana da laifi.
Haka dai suna ta yi dai. Can dai suka ɗan sulhunta haka. Mahaifin nashi ya ce shi da wannan abin da mu zo mu ja masa abin kunya, gwara tun da ba mu isa ma auren ba, ba shi da yanda zai yi ma ya auren, za su mana kawai aure. Ya zo ya zo ya zauna da ni.
Aka ce.
Shi mahaifin nawa ya zo ya zauna da ni, in na amince na yadda na amince. Za su mana aure amma ba za mu wuce sati 2 ba.
Za a yi auren? Ba za a wuce sati 2 za a yi auren?
Eh, eh. To daga nan mahaifina da ya shigo gida sai ya kira ni, ya kira mahaifiyata. Sai yake gaya min, kin ji kin ji, amma kin zaɓa haka? Sai na ce mai tunda ina son sa. Sai na ce mai eh. Kika zaɓa haka wance? Sai na ce mai eh. Duk son ki da karatu? Na ce mai eh, in dai akan sa ne.
Eh, kin haƙura da karatun jarida.
Haka dai na cire kunya ko me dai akan sa yi nake yi ma, ni san ma zan ce zan iya faɗa a rijiya.
To, biki gwada ba?
Haka. Eh.
Sai ku yi ta ku faɗa rijiya, ni ban taɓa jin wanda ya tara a rada da kaya yadda.
Haka ƙanne na haka wani son su cakar da ni haka su ta tsokana, to in baki aure shi ba fa kaza kaza, in ci wallahi mutuwa zan ka.
Eh. To.
Baban mu fa tana ji saboda ta jin ma wani lokacin zan ta faɗa ɗin.
Eh. Ki ce za ki mutu.
Eh, to sai ya ce to shikenan.
Hajiya soyayya.
To amma mahaifinsa ya ce nan da sati 2 kin amince? Na ce na amince. To kwatsam wannan rana ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ita ce ta kasance min rana da zan ce da muka ma rabu lokacin da shi. Kin gane? To lokacin ina JS3 mun yi placement. To kin san za a tafi ana zuwa hutu haka, kuma dogon hutu ne.
Haka.
To sai na ce zan tafi hutu garin su mahaifina a satin ne fa.
Eh, satin da ake tunanin ɗaurin auren naki?
Eh, irin a sati 2 an ce to a cikin satin bai kwana 3 ba aka yi hutun.
Na'am.
Sai na ce zan tafi. Daga nan washe gari, to da yake kanwar shi da wata yaye shi haka da wayar ta wani san muke yin waya, za ta zo a ɓoye ta yi sallama gidanmu.
Ita ya tashi tana son ku kenan.
Eh, ita tana so su. Ƴan uwansa ma yawanci haka na ɓangaren unguwar tamu suna son mu tare sosai ma. Haka za ta kawo min waya in ɓoye haka a jikina, wata ran ma ta kwana in sa ta a silent mu yi waya.
Eh. Wayar ta ce?
Eh, wayar ta ce.
Kike sawa a silent.
Eh, sai mu eh.
Kuke waya da shi? Shi yana da waya ne?
Yana da waya mana shi.
Eh.
To ai shi lokacin a lokacin yake ta san irin samartaka haka.
Eh.
Yau ki gan shi da waya, gobe da haka dai.
Eh. Sai ku yawo me kuke cewa hirar soyayya ko me?
To hirar soyayya mana.
Kwana kuke kuna waya?
Wani son mukan kwanan ma.
To ya ake ba a ganewa?
An kwana ma sosai.
Eh.
Ƙasa ƙasa. To ai kin san ɗakin mu daban, ɗakin ƴan matan gida.
Kike yi. Eh, amma so nake jiya kike saboda kin ga musu wataƙila akwai ƴan mata da yawa irin iyaye ya kamata su kula su gane cewa in sun hana abu za a iya yin komai ta kowane hali ko tunda misali kin ga kun yi zance ba a sani ba, ga waya kuma an kawo miki ta sirri.
Gaskiya gaskiya su rinƙa kula sosai ana yi. Eh, eh, ga waya ba a taɓa kuma Kama ni da wayan nan ba.
Ba a taɓa kama ki kuma kun daɗe kina fafatawa.
Wallahi. Sosai ma.
To ya kike misali irin
Sosai, wani san ina tsakar gida wayan na jikina.
Eh, zaki ji kiransa.
In tai vibrating haka sai na yi wuf na shiga ɗaki.
Eh. In ki eh sai ki ɗaga waya.
Idan na shiga ɗaki sai na ɗaga a hankali, sai ne kamar irin fira nake yi ma haka ko karatun littafi.
Eh, kina ɗaukar littafin ki ɗan riƙe haka saboda ko da za a zo.
Haka. Eh, sosai ma, eh, sai in ɗau littafi haka kamar muna fira.
Eh. Eh.
Ko kuma ina karatun littafi sai mu ta firan mu haka mu gama.
Eh, ya kike misali kamar in ya kira ki ɗan gwada mana da kike yin murya haka.
Ƙasa ƙasa mana in ce hello.
Eh.
Kaza kaza haka dai kana nan ƙalau ko kuma kina nan ƙalau, me yake faruwa a gidan naku in wani abin kenan ya faru.
Eh. To da kin ji kusa sai ki yaya sai ki eh, sai ki fara karatun littafi.
Sai in ce mai wow. Eh, sai in mazan ɓoye. Sai in kashe, eh, sai in kashe waya, daman ya gane ma in dai ya ji na kashe waya to ya san wani ne ya zo.
Mm. Kashe to ya san akwai damuwa. To kuma idan ya tafi in za ku ƙara ya kike flashing kike mai?
Eh, zan mai please call me ko flashing.
Eh.
Sai ya kira sai mu ci gaba.
Haka ne.
Haka. To ranar da na yi ambaci zan yi tafiyan nan dangin mahaifina ne.
Mm. Mm.
Sai babanmu ya ce to shikenan in shirya zai kai ni, tunda lokacin ban isa in tafi wani gari ma ni kaɗai ba.
Ke kaɗai. Mm.
Eh, sai kuma aiki ya shiga ciki ya ce ba zai samu zuwa ba amma zai sa a kai ni ta Kano line haka sai in tafi.
Mm. Mm.
Sai na ce ai zan ma gane. Ya ce za ki gane, to kina sauka ki nemi waya ko ta kakar haka ta maman shi in kira ya tabbatar na sauka.
Mm. Mm. Kin sauka, eh.
Eh, to sai na je na kirawo shi wancan din sai nake gaya mai zan yi tafiyan na ya rinka kuka, aka sa irin lokacin ana yin waƙar Sai Wata Rana sosai ana yayin ta lokacin.
Mm. Eh.
To sai ya kunna ta yana ta kuka irin eh yana ta kuka ga abokanansa.
Yana eh. Kuna rera waƙar ne ko kuma koya?
A'a, kawai waƙar ya kunna a waya.
Eh, wace waƙa ce ɗan rera mana mu ji ta.
Sai na rera kawai waƙar Sai Wata Rana ɗin nan.
Eh, to ai kin a'a to sai wata rana ne ya san sai wata rana, sai wata rana ai tana da yawa.
Wannan sai wata rana masoyi zan barka, to ita haka.
Mm. Ah, na gane.
To sai ya kunna ta haka sai yake ji.
Mm.
Abokinsa yana zaune irin yana ta babbashi haƙuri. Har na fito sai muka yi waya na ce mu haɗu a Kano line ɗin zai raka ni.
Eh.
To da muka je can ma har motar mu ta tashi yana ta kuka. To sai na tafi. To.
To ke amma duk wannan soyayya aka kika iya dagiya ki ce zaki tafi wani gari.
Eh, to ai kuma ai na yi hakan dai saboda na yi dabara. Kin ga in da na tafin nan kin ga ai wannan maganar aure yanzu za a ce an ɗan ɗaga.
Eh.
Kin fahimta ne?
Na gane. Eh.
To ni kuma a lokacin tunanin da na yi in aka ce za a mana aure a wannan taƙin da muke ciki kin ga yarinya ce ni.
Eh. Eh.
Shi ma ba wani babba ba. Ga iyayenmu ba su fahimci juna ba. To kin ga wataƙila za mu iya samun matsala.
Na gane. To amma da kika tafi da wayar wannan yaya ta saki ko ba waya kawai kika tafi?
A'a, kawai nan bar shi na kwafa a fefa.
Kika tafi. Biki ma haddace ta ba duk wannan love ɗin da ake bugawa.
Eh. Lambobin ai kala-kala ne, zai iya kira na da wata wayar gobe ya kira ni da wata dai kusan uku haka.
Au kala kala ne? To. Kwalabo. Mm.
To a lokacin ma da ba mahaifin namu ya min maganar auren kawai abin da na yi a zuciyata na a bakina na furta amincewa amma a zuciyata sai na furta Allah ka yi min zaɓi da alkhairi.
Eh. Haka.
Kawai sai na tafi. To muna zuwa sai na sauka a gidan kakarmu.
Mm.
Washe gari da na kwana sai take ce min da akwai wata yayar babanmu ya kamata na je na gaishe ta tana yawan tambaya ta. Sai na ce mata to, sai na ɗau wata ƙawata muka tafi.
Mm.
To shine sanadiyar haɗuwata da wannan ɗin wanda na aura yanzu wanda muka rabu yanzu da shi.
Mm.
Wancan already ba mai aure da shi ba.
Eh.
To ina zuwa gidan sai muka tara irin kin san gidajen ƙauye.
Mm.
Idan aka ce ana kallo a guri to zaki ga irin yara 'yan ƙauye an cika a gida a ɗaki ana kallo haka.
An taru.
To sai muka je muka tarar su sun kunna inji da ƙyale suna da ɗan hali haka ba laifi a garin.
Mm.
To sun kunna inji ana ta kallo haka a kwamfuta ne ma ba TV ba.
Mm.
Suna kallo. Da muka shiga muka gaggaisa to shi kuma yana zaune da shi da abokinsa haka.
Eh.
Sai na gaishe su. To ban gane shi ba tun da gaskiya tun ina yarinya rabon da in gaishe shi rayuwarsa ta makaranta ce haka.
Mm.
Shi ba kowa ya san shi ba ko a gidanmu ma ɗan uwanmu ne amma ba kowa ya san shi ba, eh, sai dai a baki.
Eh, ba a san shi ba. Eh. Mm.
To daga nan muka gaggaisa to baya barin irin yara ko saurayin gidan ko ƙannen shi fa ko maman nashi ta taɓa mai kwamfuta. Yanzu zai tada faɗa ya tada wannan.
Sai faɗa, eh.
Eh, ba za a taɓa mai ba. To amma ni a ranar sai irin na ɗan ɗauka ina ya sun fita sallah sai na ɗauka na canza fim ɗin da muke gani na rinƙa ma ɗan danne danne na da ke na ɗan karanci kwamfuta ɗin a wannan lokacin kaɗan.
Mm. Mm. Mm.
Sai nake ɗan gwaggwadawa sai gashi ya shigo bai yi magana ba. Sai ya banni ma dai sai na tura mai haka sai na ce ga a barka nan yi haƙuri.
Eh. Mm.
Sai ce a ci gaba da abin da kike so ki yi duk abin da kike so da ita.
Mm. Saboda an yi walƙiya.
Sai na ce mai eh, eh, sai na ce mai to sai na ce mai to shikenan na ci gaba da kallo na da ita dai.
In za a amayar da ƙauna. Mm.
Can dai na tsargu dai irin yanayin kallon da yake min haka ana kawo abu zai ce kina so sai ya siya min. Kin san ƙauye za a ce ga kaza a wurin nan menene ana ka na ce ina so sai ya siya min. Na ce kai dama niyyata na kwana da wannan ƙawarta ta raka ni ita in dare yayi ko da yamma sai ta tafi ta banna a can.
Mm.
Kawai sai na ce mata ta shirya mu tafi.
To maman nasa sai take cewa wance har tafiya ba za ki kwana ba, sai nake ce mata zan dawo.
Mm.
To ni kuma abin da na fahimta kenan.
Eh.
Sai na shirya muka tafi, ta ce ki dawo din fa gobe, sai na ce mata zan dawo. Shi ma au ba za ki kwana mana ba, na ce zan dawo.
Mm.
Sai muka tafi gidan kakar mu. To ranar Alhamis ne. Ranar Alhamis ne akai haka.
Mm.
To ranar Friday irin an sako daga masallaci, ina zaune a tsakar gida ina tsifar kai haka. To zauren gidan biyu ne.
Mm.
Irin kin san gidan ƙauye.
Eh.
Sai na ji ana ta kwala sallama haka. To kakar tamu ta shiga wanka.
Mm.
Sai na taso kaina ma ba ɗan kwali. A lokacin kin ga ba wani cikakken hankali ba ne ba da kai dan ka ji sallama ba ka wani nemi hijabi ko wannan.
Eh. Eh, ka saka.
Kawai sai na leƙa a haka. Na ɗan dafe haka kaina na leƙa, sai nake cewa alaikum salam, su waye? Sai yake cewa mu ne. Gaskiya ban gane shi ba kwata kwata, ban gane shi ba.
Mm.
Kin ga dai kwana ɗaya muka yi dai.
Mm.
Sai yake cewa mu ne. Ke ba kya gane mutane, in ji abokinsa.
Mm.
Sai na ce wallahi ban gane ku ba. Sai ce to tunda baki gane mu ba kira mana kakakku.
Eh.
Kakar ta mu kaza kaza, sai suke tsokanar ta. Sai na ce tana wanka. Sai na je to kin ga an yi baki irin wannan, kin ga ba gidana ba bare na ce su shiga.
Mm. Mm.
Ba gidanmu ba kuma bare na ce su shiga tunda tana da kishiya.
Mm.
Sai na je sai na ɗauko tabarma. Na shimfiɗa musu a suran farko. Na ce ku shigo ku jira ta. Ina shimfiɗa musu sai na juya zan tafi. Sai suka ce in kawo musu ruwa.
To.
Da na kawo musu ruwa nan ma na ajiye na juya zan tafi, sai suka ce ki ɗan zauna mana mu ɗan yi hira.
A ɗan yi hira tunda dai kaka tana wanka.
Eh, kafin ta fito. Sai na ce to, sai na zauna. Muna ɗan hira jefi jefi sai gata. Sai ta ce a a a wane? Sai kawai na tunani kuma da shi.
Eh.
Sai ta ce au dama kai ne? Na ce taɓin ai ni ban ma gane ka ba.
Mm.
Sai ya ce lallai wance in lallai girma ya zo, dama an ce ai daman in girma in ƴan matan ce ikamun mutum, in ji abokin nasa.
Mm.
Dole jan ajiye wannan, musamman ku ƴan matan birni.
Yake faɗi.
Eh, sai yake faɗa, sai nake cewa taɓin jan ni a me bambancin ƴan matan ƙauyen ma dai da na birni, kowa tushen sa ma ai ƙauyen.
Mm.
Tunda mu ma nan ne tushen mu. Haka dai ƴan ɗan wasannin nan.
Haka.
Kawai kwatsam sai abokin yake cewa da kakar mu guna suka zo tare, sai ta ce to shikenan ta ba mu waje. Sai yake ce min ni a lokacin ma na ɗauka ma abokin ne.
Eh, ya zo.
Eh, yake son na tunda ya fi zaƙewa, a'a.
Kin fi son abokin? Aboki zaƙewa ya fi.
Eh, ya fi zaƙewa.
To amma ban tsayar da ke ba. Ina masoyin da kike so an yi waya ko ba a yi ba tun wannan lokaci?
Ai tun da na tafi ɗin nan na ji gaba ɗaya ba na son ma yin waya da shi, kin gane?
A a a a a.
Tun da na sauka a garin ban kira shi ba ko sau ɗaya.
Eh.
Kuma ni ma bai neme ni ba.
To.
Tunda ni ma da kan da tafin da nan da na ban mishi.
Ikon Allah. Eh.
Bai neme ni ba, ni ma ban neme shi ba, kuma na ji baya raina.
To akwai matsaloli kenan.
Eh, na ji kwata-kwata baya cikin zuciyata ma, na ji na ma tsane shi a lokacin.
To.
Haka. Sai dai wani lokacin kawai in kalamansa suka ɗan faɗo min sai in ɗan ji farin ciki, amma kuma in na tuna sai in ɗan kawai dai na soyayya.
Mm, kamar wani irin kalamai ne? A to ai za mu so mu ji irin kalaman da yake gaya miki.
Musamman irin wahalar da yake sha a kaina.
Eh.
Wani lokacin yana kuka ma an dake shi za mu waya ya ce ai ko kashe shi za a yi.
Eh.
Muna nan dai a tare. Ya dai san Allah ne ya haɗa mu, kuma in Allah da Allah ba zai raba mu ba.
Mm. Eh.
Haka to ina yawan tuna wannan na ji daɗi.
Eh.
To kin ga a baya ban gaya miki ba, mahaifiyarsa gaskiya ba ta taɓa magana ba.
Eh.
Ko kaɗan, ko in ji wata ta ce wai mahaifiyarsa ta ce kaza a kanmu, ba ta taɓa magana ba. Ban taɓa ban taɓa ji ta ce wani abu ba.
Mahaifin ne dai mai zafi. Ke taki mahaifiyar fa?
Ni ma ba ta taɓa magana ba. Sai dai eh sai dai in dukan na ake dai ta ce Allah shi ƙara.
Mazan ne kenan suke. Eh.
Tunda ke ba kya jin magana, amma dai ba za ki ji ta ce ki rabu da wani ba.
Ko kaza.
Eh, ko kaza.
Duk sun yi shiru.
Eh, sai dai wani lokacin muna aiki da ita a cikin gida haka za ta rinƙa min nasiha ta ce ki rinƙa addu'a.
Iyaye mazan ne dai suka yi ta fama. Mm.
Komai yayi zafi maganin sa Allah, in ce in Allah ya ce mata na gode, ta ce amma ba kwa jin magana ku riƙa kiyayewa.
Na'am.
To kin ga bayan nan to sai abokin yake ce min kina da Allah in tambaye ki mana kina da wanda kike so? Sai na ce mai to kamar ya ina da wanda nake so, kawai sai na ce musu eh.
Mm. Mm.
To kuna tare ne ko kuma an ba da ke? Sai na ce a'a ba a ba da ni ba, kin gane?
Mm.
Amma dai ina da wanda din na fi so.
Na'am.
Sai ya ce to shikenan. Dama ga shi dan uwanki ne kaza kaza, shi na gida ne kaza kaza.
Mm.
To wai ashe bayan na taho daga gidan nasu sai ya gaya mahaifiyarsu, to shi kuma bai taɓa budurwa ba.
Mm. To.
To shi irin ma samarin nan ne ma 'yan jami'a.
Mm.
Daga nan sai da na ce masu ina da wanda nake so, sai abokin ya ce amma dai ai mu dai ba mu ji an sa muku rana ko kuma an yi wannan ba.
Mm.
Sai na ce kawai ni dai zaɓin Allah nake nema.
To. Mm.
To da muka yi haka da su muka ɗan yi fira sai suka tafi gida.
Mm.
To ashe bayan na taho daga gidan nasu yake cewa da maman nashi Ai shi fa wannan da ta tafi yanzun nan gaskiya yana son ta.
Mm.
Sai take daɗa kwatanta mai ni baka gane ta ba kaza kaza. Sai ce au ita ce ta girma haka sosai.
Mm.
Sai ta ce kar ka damu, tunda dai abu na gida ne ba ni da matsala da mahaifinta tunda ɗan uwana ne.
Mm. Mm.
Na san ina yi mai maganan nan ma zai an ma gama kawai.
An gama. Mm.
Kuma in Allah da ma na san babu wata matsala.
A abin.
Eh. Sai ya ce to shikenan.
Eh.
To daga nan ita ashe a ran ma ta kira mahaifin namu. Haka suka yi maganar da shi.
Mm.
To ta kuma zuwa suka hirar da kakarmu ma duk dai ban sani ba.
Eh, ana ta harhaɗa abubuwa ke sani.
Eh, to kwatsam sai ga baban namu ya zo irin bayan kwana 3 haka.
Mm.
To da ya zo sai ya kirawo ni, sai yake cewa kin ji kin ji ɗan ƴar uwata yana son ki kuma da aure.
Mm. Mm.
Tunda yanzu kin ga karatu yake na likitanci, karatun likitanci yake yi.
Mm.
To kuma yanzu ya kusa gama, muna sa mai rai ma ba zai irin shekara ba.
Mm.
Zai gama karatu ya samu aikin sa ma insha Allah. Sai na ce yanda ka gani.
Mm.
Amma dai har zuciyata a wannan a lokacin gaskiya ba wai eh, ba wai na amsa da ina son shi ba.
Ba kya son shi? Mm.
Kawai dai na ga farin cikin mahaifina yana ta walwala akan magana.
Yana akan magana.
Eh, sai na ga to idan na ce mai bana son shi zan jawo wancan da na baro laifi kuma daban.
Ba zai ji daɗi ba. Mm. Na gane.
Kin fahimta?
Mm.
Kuma ni ma din zan dole dai mahaifina ne dai duk tsiya mahaifina ne.
Mm.
Kuma ina son farin cikin sa kamar yadda yake son farin ciki na.
Mm.
Sai na ce na amince. Har zuciyarki kawai dai na ce eh. Na fito na shiga toilet ɗin gidan na ci kuka na haka.
Eh, kawai dai kin amsa.
Eh.
To amma ke bai miki ba ne koya?
Kawai to a lokacin aikin ga ban ji ko yaya ma dai ina son shi ba ban ji ba.
Mm, lokacin.
Eh. Na je na ci kuka na na gaya wa Allah a ban ɗakin ba. Na yi addu'a na ce Allah Ubangiji eh.
A ban ɗaki kika zuba addu'a kike.
Na ce in dai wannan da ake maganar sa alkhairi ne a guri na to Allah ka tabbatar mun, idan kuma babu alkhairi a ciki Allah ka kawo mun mafita a cikin lamarin nan kar mahaifina ya ga laifi na.
Mm.
To daga nan dai haka yake dan zuwa gidan. To tun daga nan a gidan nasu da ke babban gida ne kowa ya ji irin ya je gun budurwa sai abin ya bashi mamaki.
Mm. Mm.
Tunda shi a unguwa ma baya kula yan mata. Haka ba za ka taɓa ganin shi wai yayi wa budurwa magana ko rakiyar zance abokanai baya yi, baya shiga abokanai.
Na gane. Mm.
Haka dai to dalili na wannan dan hutun da na zo idan na je gidan nasu haka zan dan fito da shi haka mu dan fito waje.
Mm. Lokacin kun fara kenan.
Eh, to zan dan fito da shi haka waje da ke mahaifiyarta sai take gaya min shi baya son mutane.
Mm.
Ta dan ban dan dabaru ta ce in dan fito da shi jama'a.
Mm.
Kin fahimta?
Mm. Na gane.
Daman suna neman hanyar yin hakan kuma ba su samu ba. To eh, sai na dan ringa dan jan ra'ayinsa haka dan gidan ƴan uwansa da bai taɓa zuwa ba uwa ɗaya uba ɗaya.
To sai ga ki kuma. Mm. To.
Na ɗauke shi na kai shi. Kowa mamaki. To daga nan abokanansa duk wanda ya ji ya ce wani ai yana da yayi budurwa har an yi maganar aure mamaki sai an zo an gani.
Sai a zo a ga wace ce.
Eh, sai an zo an gani.
To. Kafin lokaci ya ƙure mana mu je mu ga gara mu koma ga abokanan aiki tunda na ga sun yi zuru-zuru ga yunwa sun fara ji da sun sha shayi to gare ku ku rage shayin amma.